أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda bisa yardan shi da amincewan shi da kaddarawan shi ya kaddara yau mai kawo zuwa wannan safiya muka haɗu a wannan masallaci bayan gabatar da sallah ta asubahi cikin jama'a. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓi wannan ibada da muka gabatar, ya sanya mana shi cikin mizani da yake aunawa bayan shi aiki ranar alkiyama. Kamar yadda muka haɗu a nan, Ubangiji ta'ala muke roƙo da ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Wannan wata na Ramadana da muka shiga, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa muna daga cikin bayin da za a gafarta musu, a musu rahma, ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna. Dukkan alkhairai da Ramadana yake zuwa da shi, Ubangiji ta'ala muke roƙo, muke kaskantar da kai gare shi da ya sa mu dace da wannan alkhairai ɗin, ya sa muna daga cikin bayin da za mu dace da daren Lailatul Qadri. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kamar yadda muka sani, akwai kwanaki da muke karatu gabanin shigowar Ramadana. Waɗannan kwanaki muka mai da su kamar ranar Juma'a, Asabar, Lahadi. Za mu mai da su kwanakin da za mu ɗan dinga tunatar da 'yan uwa akan littafin Allah mai girma. Duk da cewa lokacin takaitacce ne, bai wuce minti 10 zuwa 15 ba, in ya yawa zuwa 20, za mu ɗan tunatar da 'yan uwa akan abin da ya shafi littafin Allah maɗaukin sarki. Ubangiji ta'ala muke roƙo da ya datar da mu, ya ba mu ikon karanta abin da yake daidai, kuma ya ɗaura mu akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Gabanin fassara waɗannan ayoyi da malam ya ja, akwai wasu abubuwa da ya kamata mu tunatar da 'yan uwa a babun muhimmancin cikin wannan wata na Ramadana da muke ciki. Kasancewa muna cikin wata na Ramadana, akwai wasu abubuwa guda shida ko bakwai ko takwas da a gurguje babu laifi a lissafo su, domin 'yan uwa zai taimaka musu wajen ƙara himma cikin ibada a wannan wata mai albarka. Dr. Muhammad Hassan yana cewa idan Allah ya kai ka Ramadana, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ke cewa faman shahida minkum shahra falyasum, duk wanda Allah ya sa ya halarci watan Ramadana to ya azumci watan Ramadan. Ya kai dan uwa mai albarka, idan Allah ya kai ka watan Ramadana ko wasu abubuwa da ya kamata ka lura da su. Abu na farko shine ana so ka shiga cikin watan Ramadana da kalbin jadid, sabon zuciya, ba irin zuciyar da ya ka rayu da shi a baya shine zaka rayu da shi cikin Ramadana ba. Ya zama ka shiga da Ramadana da zuciya na yafiya, duk abin da ka sani wani ya maka na ba daidai ba ka kulle shi, kake ganin cewa sai kun haɗu a gaban Allah maɗaukin sarki, to yi ƙoƙari ka yafe masa, domin yafiyar na Allah yana so kuma zai baka lada mai yawa. Ubangiji ta'ala yana yaban wasu mutane da suke yafe wa bayi, yana cewa ya tanada musu ladan da ba wanda ya san yawan shi sai dai shi. Yake cewa faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Allah ya ce duk wanda ya yafe a lokacin da aka masa ba daidai ba, ya rangwanta, ya daidaita tsakanin shi da ɗan uwan shi musulmi, Allah ya ce ya sani cewa ladan shi yana wajen Allah maɗaukin sarki. Malamai suka ce waɗannan yana daga cikin abubuwa guda uku da ba wanda ya san yawan ladan sai dai Allah. Daga ciki shine a maka ba daidai ba ka yafe. Na haka mu shiga zuciya, mu shiga Ramadana da zuciya na yafiya. Abu na biyu shine mu shiga Ramadana da zuciya na tuba. Ni da kai duka masu zunubi ne, masu saba ma Allah maɗaukin sarki. Da mun yi sabo muna abubuwan da ba daidai ba, to cikin Ramadana kai ƙoƙari ka nemi Allah maɗaukin sarki gafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ayyuhan nasu tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fi yawmin akthar min 70 marra. Yace ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah ku nemi yafiyan shi, domin ni ina tuba fiye da so 70. Wani ruwaya yana tuba so 100. Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, yace idan manzon Allah ya zauna a majalisi gabanin ya tashi, suna irga cewa yana cewa rabbi ighfir wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, sai ya faɗa sau 100. Manzo Allah ba wai dan yana zunubi ba ko dan ya taɓa zunubi, amma kuma yana wannan addu'a, rabbi ighfir wa tub alayya, ya Allah ka gafarta maka karɓi tuba na, kai mai gafara ne kuma kai ne mai karɓan tuba. Abu na uku, ya kai dan uwa, ka shiga cikin watan Ramadana da zuciyan kwaɗayin samun lada a wajen Allah maɗaukin sarki. Kada ka shiga Ramadana dan kawai kaga ana ibada ko dan ana sallah ne ma bari ne.
Shi yasa sharaɗi da Allah yake ba da lada a Ramadana sai ka shiga da zuciyan kwaɗayin samun lada wajen Allah. Manzo Allah ya ce man kama Ramadana imanan wa ihtisaban. Duk wanda ya tsayu cikin Ramadana da ibada da kuma kwaɗayin samun lada wajen Allah. Ashe in baka yi kwaɗayin ba, ba za a baka ladan ba. Zaka sai ka himmatu ganin cewa kana so kai ma a gafarta maka, kana so kai ma a maka rahma, kai ma a baka lada. To sai Allah ya maɗaukin sarki ya baka. Abu na huɗu a gurguje shine, ya ku ƴan uwa, mutum ya dage da salatul jama'a. Kai iya ƙoƙari ka kiyaye salloli guda biyar cikin jama'a, kada su kubce maka, musamman a cikin wannan wata na Ramadana. Sauran watannin ma ana son haka, to amma na Ramadana ya fi muhimmanci. Duk yanda za a yi, in ba wani uzuri mai ƙarfi na shari'a ba, kada ka bari wani sallah daga cikin salloli na farilla su kuɓuce maka. Domin Ubangiji ta yana cewa warka'u ma'ar raki'in, ku yi sallah tare masu sallah, ai sallu ma'al musallin, ku yi sallah tare da masu sallah. Wannan yana da muhimmanci, kiyaye salatul jama'a ba kowa ke iya kiyayewa ba sai wanda yake mai imani. Manzo Allah ya ce idza ra'aytum ar-rajula yahtaju ila al-masajid fashhadu lahu bil iman. Idan kun ga mutum yana ƙoƙarin zuwa masallaci, to ku shaida wannan mutumi mai imani ne. Daga cikin mutane bakwai da za a sa inuwa al'arshin Allah ranar da babu wani inuwa sai wannan inuwa din, shine wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Akwai mutumin da zuciyar shi ya rataye da masallaci. To yi ƙoƙari ka kiyaye salatul jama'a cikin wannan wata mai albarka. Abu na biyar a gurguje shine yi ƙoƙari wajen ciyarwa. Ka dage da ibada na ciyarwa. Idan aka ce ciyarwa, kada ka fara hararo Alhaji wani ko hajiya wance. Kai ma wajen neman lada Alhaji ne ko hajiya. Yi ƙoƙari ka yi iya gwargwadon yadda za ka iya. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man fattara sa'imin falahu mislu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajri sa'imin shay'a. Duk wanda ya ciyar da mai azumi, to ana ba shi kwatankwacin ladan mai azumi din ba tare da cewa an rage ma mai azumin lada ba. Tare da cewa shi azumi ibada ne shi ma wanda ba wanda ya san yawan ladan sai dai Allah. Shi yasa Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi kullu amali ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Yace dukkan aikin ɗan adam nashi ne sai dai azumi. Domin azumi na wane ni nake ba da sakamakon azumi din. To duk da ana ba da sakamakon azumi ba wanda ya san yawan ladan sai dai Allah, ana ɗaukar ladan azumin mutum a baka dan ka ciyar da shi abun buɗe baki. Shi yasa Sheikh Muhammad Salihu Al-Usaimin yake cewa ko da dabino ne ka ɗauka ka bashi ka ce malam bismillah ka yi buɗe baki, za a ɗauki ladan azumin shi a baka ba tare da shi a rage masa ladan azumi ba. So mu kwaɗaitu muhimmatu wajen ciyarwa, domin mala'ika Jibrilu zai dinga maka addu'a a daren Lailatul Qadr idan ka ciyar da mai azumi. Haka sauran mala'iku kuma za su dinga maka addu'a a sauran kwanaki na Ramadana. Allah ya madauki sarki ba mu ikon aikata waɗannan. Abu na shida a gurguje shine muhimmatu wajen karatun Qur'ani. Wannan wata wata ne na Qur'ani. Ubangiji ta'ala yana cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Watan Ramadana shine watan da aka saukar da Qur'ani. To tunda Qur'ani ya sauka cikin wata, wata ne da mala'ika yake saukowa na musamman dan ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam su dinga darasi na Qur'ani tare, su dinga muraja'a suna karanta Qur'ani tare. Bayan wannan wata din ba a samun watan da mala'ika yake saukowa su yi wannan. Wannan ke nuna maka muhimmancin karatu na Qur'ani cikin wannan wata mai albarka. Shi yasa al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris Shafi'i Allah ya masa rahma, idan Ramadan ya zo yana karanta Qur'ani daga Fatiha zuwa Nas ya sauke so 60. Zai karanta da safe kafin rana ya faɗi ya sauke, da daddare kafin gari ya waye zai sauke. Aka ce me yasa? Ya ce saboda wata ne da Allah ya saukar da wata ne da Allah ya saukar da Qur'ani. Zaka baya wasa da karatun Qur'ani cikin wannan wata din. Ba lallai ni da kai in iya irin na Imam Shafi'i ba, to mu yi kwatankwacin daidai wanda za mu iya. Kada ya zama tsakaninmu da Qur'ani sai dai kawai mu yi karo a sallah, ba daidai ba ne. Domin akwai mutanen da duk yanda annabi yake da haƙuri da taushin zuciya da rarrashi da son mutanen su shiga aljanna, amma akwai mutanen da manzon Allah zai kai su kara gaban Allah ranar alkiyama. Menene laifinsu? Shine sun kaurace wa Qur'ani. Ubangiji ta yana faɗa cikin sura ta 25, suratul Furqan, Allah ya ce wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzo Allah zai ce ya Ubangiji, wasu daga cikin mutane na sun riƙe wannan alqur'ani din abin kauracewa. Zaka kada ya zama sunanka ko sunana ya fito cikin mutanen da annabi zai kai karan su gaban Allah sun kaurace Qur'ani. Dage yi himmatu wajen karatun Qur'ani, saboda mafi alkhairin mutane a duniya su ne wanda suka koyi Qur'ani suke koyarwa. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, kamar da ya zo cikin hadisin Usman Ibn Affan, Allah ya kara masa yadda.
Abu na ƙarshe shine abu na bakwai kenan, yana da kyau ya kai ɗan uwa ka gane cewa wannan wata wata ne da ake karɓan addu'a. Wata ne da Allah maɗaukin sarki yake karɓan addu'a dan ya buɗe ƙofofin aljanna an kulle ƙofofin wuta. To ka dage duk wani gaba da ka samu ka yi ƙoƙari ka himmatu wajen roƙon Allah maɗaukin sarki. Kuma kada ka makanka rowa, ya zama addu'an kai taƙaitu kawai akan abin da ya shafi duniya. Allah bani bani bani, amma duka duniya. Da labarin lahira ko gafara duk ka manta da su. Duk abin da Allah ya baka bai gafarta maka ba ka samu komai ba ya kai dan uwana. To yi ƙoƙari ka himmatu wajen Allah maɗaukin sarki ya maka gafara. Ka roƙa wa kanka alkhairin duniya da lahira, iyayenka, ƴan uwanka, sauran musulmai da ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lis-sa'imi inda fitrihi da'watun la turad. Mai azumi idan ya zo buɗe baki yana da addu'an da ba a maidawa. Lokaci ne na karɓan addu'a, mu dage da roƙon Allah maɗaukin sarki. Waɗannan abubuwa guda bakwai idan muka kiyaye su cikin wannan wata mai albarka zai taimake mu. Abu na biyu shine cikin tafsirin wannan sura na 23 daga cikin surori na Alƙur'ani. Kasancewa lokacin mu takaitacce ne, ko da aya guda muna iya yin bayani akai a gurguje. Malamai suka ce, Mala ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ce suratul mu'minuna Makkiyya. Wannan sura sura na masu imani, amma Makkiya, an saukar da ita a Makka ne. Malaman Qur'ani suna cewa idan aka ce sura Makkiya ba ana nufin ta sauka a garin Makka ba ne. Idan kuma aka ce sura madaniya ba ana nufin ta sauka a garin Madina ba ne. Idan aka ce sura Makkiya shine suran da ta sauka gabanin Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina. Ko da ko ta sauka ne a wani gari daga cikin garurukan da manzon Allah ya je. Amma idan ta sauka ne kafin hijira, to wannan sura ta zama Makkiya. Idan kuma ta sauka ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, to wannan sura ana kiranta madaniya ko da ko ta sauka a garin Makka ne. To wannan shine abu na farko. Mala ya ce wa hiya 108 aw 19 aya. Wannan sura tana da ayoyi guda 118 ko 119. Wannan bambancin ruwaya ne. A wani ruwaya za a dunkula wani waje a mai da shi 118. Wani ruwaya kuma za a buɗe shi sai a mai da shi 119. Mala ya ce wa mawdu'uhar ra'isi, babban abin da suran yake karantarwa, yana da abubuwan da yake karantarwa da yawa. Abubuwan da suran ya zo da shi da yawa, amma mentin na abin da saƙon da suran yake ƙoƙarin ya koyar shine huwa ta'alimul aqidatu sahiha. Karantar da kai aqida ingantacce wanda zai kai ka tiryan tiryan har zuwa gidan aljanna. Ya tsarkake maka tauhidi ka gane cewa komai Allah shine yake yi. Kada ka ɗauki haƙƙin Allah na bauta ka ba wani shi. Kada ka zama tunanin cewa wane ne zai iya hana ni ko ya bani abin da Allah shi zai baka. Wannan shine babban saƙon da suran yake karantarwa. Al-Imam al-Khazin wanda ya kawo cikin Libabu Ta'wil fi Ma'ani Tanzil ya ce suran tana da harafi, ma'ana tana da kalmomi guda 1440 da 840, 4,000, ai 1840 kalmomi da suka zo cikin sura ɗin. Yace kuma suran tana da harafi harafi, kama a ce alifun, ba'un, ta'un, harufa da suka zo cikin sura ɗin. Tana da harufa guda 4,800 da guda biyu daidai. Wanda yake nuna maka malaman farko sun yi himmatu wajen kula da ayyukan Qur'ani, hatta harufa na kowane sura ta sun kiyaye maka. Abu na biyu shine ya zo cikin sunan na Abu Isa Tirmidhi, wanda hadisin Umar ibn Khattab ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wahayi ya sako masa sai ya fito sai ya dinga za a ji kaman kukan zuma. To wata rana sai Annabi ya fito sai yana karanta wasu addu'a, yana cewa Allahumma zidna wala tanqusna, har zuwa ƙarshen addu'a din. Bayan ya gama sai yake gaya wa sahabbai cewa laqad unzila ilayya ashar ayatin man aqamahunna dakhala aljanna. Haƙiƙa an saukar mun da wasu ayoyi guda 10 jiya, duk wanda ya kiyaye waɗannan ayoyi guda 10 to ya shiga aljanna. Sai manzon Allah ya karanta farkon ayoyi guda 10 na wannan sura ɗin. Yana da kyau ka ji su, ka san su, ka kiyaye su. Idan ka kiyaye su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka shiga aljanna. Tsakaninka da aljanna sai dai mutuwa. Abu na uku shine wannan sura ɗin an tambaye ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, aka ce menene halin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ta ce kana khulquhul Qur'an, ta ce halin shi alqur'ani ne gaba ɗaya. Sai ta karanta farkon ayoyi 10 na wannan sura ɗin, domin suna karantar da muhimman abubuwa ɗin. Don haka yana da kyau mu gane cewa ayoyin suna da muhimmanci sosai. Abu na huɗu shine malamai suka ce kamar da Imam Nasa'i ya rawaito, suka ce akwai wata aljanna daga cikin aljannoni guda 8 Ana kiranta jannatu adin. Lokacin da Allah ya halicci aljanna sai ya mata ado, ya mata kawa, ya sa gidan aljanna abin da kunne bai taɓa ji ba na ni'ima, abin da ido bai taɓa gani ba, abin da tunanin mai tunani bai taɓa gani ba, sai Allah ya ce ma aljannan da kanta ta yi masa magana. Aljanna saboda adon da aka mata, da ƙawa da aka mata, Allah sai ya ce aljannan ke ki min magana. Farkon abin da aljannan ta fara faɗa sai ta faɗo ta ce kad aflahal mu'minun. Hakika masu imani sun rabauta, ma'ana duk wanda zai shiga nan ya zama nan ne zai ƙara rayuwar shi har abadan abada, to wanda ya shiga wannan wurin ya samu babban rabo. To sai aka kawo siffofinsu, su waye waɗannan wanda suka rabauta? To shine za mu karanta nan. Ubangiji ta'ala ya ce qad aflahal mu'minun, hakika masu imani sun rabauta, ai fazal mu'minun, su ne masu imani sun rabauta, sun samu babban rabo. Saboda me? Saboda imani da suka yi a duniya. Mun sani imani bai amsa sunan shi imani sai ya cika rukunin imani guda, guda shida: imani da Allah, da littattafan Allah, da mala'ikun Allah, da kaddara alkhairi ko shari, da mala'iku, da ranar alkiyama. Duka waɗannan sai mutum ya yi imani da cewa suna nan. Ba wai ka yi imani da wani sashin abu ba ka yi imani da wani sashi ba. Haka sai ka cika wannan sharuɗa ko rukunai na imani, su ne ake ce articles of faith. Idan mutum ya yi imani da waɗannan, to ya yadda cewa ya shiga cikin masu imani. To Allah ya ce irin waɗannan masu imani ɗin sun samu babban rabo. To su waye masu imani? Idan aka ce masu imani, kowa zai iya zuwa da gudu ya ce shi ma yana ciki. To sai Allah ya kawo sufofin su. In ba ka da wannan sufa ɗin, ba ka cikin masu imani. Ubangiji ta ce allazina hum fi salatihim khashi'un, ya ce su ne wanda a cikin sallolinsu waɗannan masu imani khashi'una, suna jin tsoron Allah cikin sallansu. Ba suna sallah ne babu tsoron Allah ba. Manzo Allah ya ga wani yana sallah yana wasa da gemun shi, sai annabi ya ce da zuciyan wane ya ji tsoron Allah, to da gaɓoɓin shi su ma sun ji tsoron Allah. Zaka tsoron Allah ana son shi a zuciya ne. Farko da sahabbai sun kasance in suna sallah suna ɗaga kansu zuwa sama. Sai Allah ya saukar da wannan aya din alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda in suna sallah suna yin khushu'i, suna jin tsoron Allah a cikin sallan su. Sai sahabbai suka koma suna kallon inda suke yin sujjada, sai gaban su ya natsu, sai komai nasu ya daidaita. Naka ya kai dan uwa, sallah abin da ake so ka gane a ciki shine ka ji tsoron Allah ciki. Domin sallah ibada ne mai girma, ba kowa ke iya kiyayewa ba inji Allah sai wanda yake tsoron Allah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Allah ya ce sallah abu ne mai girma, mai kiyaye ta kawai sai wanda yake tsoron Allah. Kuma sallah ibada ne da mutum yake ganawa da Allah. Lokacin ana so ka samu wannan tsoro da natsuwa, saboda almusalli yunaji rabba, mai sallah yana ganawa ne da Ubangiji. Kuma muhimmancin sallah shi yasa aka kawo shi a farko akan waɗannan sufofi, duk da cewa ba shi kaɗai ba ne sufa ɗin, to amma sai Allah ya kawo maganar sallah a farko. Shine Allah ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un. Malam ya ce ay mutawaji'una bi adami al-iltifati, su ne wanda suke kaskantar da kai lokacin da suke sallah. Domin Ibn Qayyim yana cewa idan ɗan adam yana ganawa ne da Allah madaukakin sarki sau biyu a rayuwar shi, ɗaya a duniya, ɗaya a lahira. Idan na duniya ya kyau, na lahira zai yi kyau. Idan na duniya ya ɓaci, na lahira zai ɓaci. Ya ce na duniyan shine lokacin da mutum yake sallah yana ganawa da Allah. Domin idan mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya maida masa magana ya ce hamadani abdi, bawana ya gode mu. Arrahman arrahim sai ce asna alayya abdi. Maliki yawmiddin majadani abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sai ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sai ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sala. To mala ya ce almutawadi'una su ne wanda suke kaskantar da kai, bi adamil iltifati, ba sa juye-juye, wa tasawubu, da yawan hamma da gintsa ido da buɗe baki, wa ghairi zalika mimma yukrahu fi'luhu fi salah, da wani abu kwatankwacin haka wanda ake kin shi wajen yin sallah. Sallah yana da girma. Idan aka sa mutane farko cikin wutan sakara, Allah zai tambaye su ya ce musu ma salakakum fi sakara, me ya shigar da ku cikin wutan sakara? Amsa na farko daga cikin laifin da yasa suka shiga wannan wuta, za su ce qalu lam nakum minal musallin, ba mu kasance cikin masu sallah ba. Malamai suka ce ba wai ba sa sallan ne kwata-kwata ba, a'a suna sallan ne amma ba irin sallan annabi ba, ba kuma akan lokaci ba. Wanda yake nuna mana cewa sallah abu ne wanda yake da muhimmanci mu kiyaye shi. Sayyidina Abubakar yana wani magana mai tsada, yake cewa awwalu ma tabtiluna fi dinikum al-amana, farkon abin da za ku fara rasawa a cikin addinin ku shine amana. Za a zo a nemi mutum ɗaya mai amana a rasa cikin al'umma, har a dinga tunanin a ce ga wani mutum can a gari kaza yana da amana, ko kuma da abun ka zai faɗi wani ya kawo, Ko ya yi sanarwa a gidan rediyo, sai a dinga mamaki, a ce kaya wani yana da tsoron Allah, wani akwai kaza. Alhali haka ya kamata dukkan musulmi su zama. Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa babu wani huɗuba daga cikin huɗubobi da annabi zai musu face sai ya tsoratar da su da amana. Yana cewa la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu. Babu imani ga mutumin da bai da amana, kuma babu addini ga wanda bai da alkawari. To sai da Abubakar ya ce awwalu ma tabtiluna fi dinikum al amana. Farkon abin da za ku fara rasawa cikin addinin ku shine amana. Sai ce wa akhiru ma tabtiluna fi dinikum as-salah. Karshen abin da za ku rasa kula ya lalace cikin addini kuma shine sallah. Tara musulmai da yawa amma ba su iya sallah ba. Annabi kuma bai bar duniya ba sai da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah irin yadda kuga ina sallah, ba yadda kuka ga dama ba. Dan haka wannan yake nuna mana muhimmanci da falala na sallah. Sallah ne kadai ibada a musulunci da aka ce ka daki yaro a kai. Amma musulunci kabba inda aka ce a daki yaro, ko da ka aike shi ne ya yar maka da kuɗi ko ya fasa maka wani abu, to ba a ce ka dake shi ba, sai dai kai al'adan ku ana dukan yaro sai ka dake shi, amma ba shari'a ba ne, in gane ko? To amma a sallah aka ce a daki yaron da bai kai ma yayi sallan ba. Hadisi yana cikin sunan na Abu Dawud, manzo Allah yana cewa umru abna'akum an yusallu wa hum sab'a sinin. Ko umarci yaran ku su yi sallah suna da shekara 7. Wadribuhum idza balagu 10. Ku dake su idan suka kai shekara 10 ba su yi sallah ba. Tare da cewa yaro ɗan shekara 10 ba a buɗe masa littafi ba, amma aka ce a dake shi. Sai manzo Allah ya ce fariqu bainahum fil madaji, ku rabe musu tsakanin wajen kwanciya. Wannan yana da muhimmanci. In Allah ya da idan muka zo aya na ƙarshe da yake magana wallazina hum ala salawatihim hafizun, za mu ɗan yi bayani sosai akan abin da ya shafi sallah gurgurdan abin da Allah ya fahimtar da mu. Ina kamar lokaci yayi, tunda daman na ce tafsirin takaitacce ne, ɗan mintuna 10 ne zuwa 15, in ya yawa zuwa 20, ko mun ɗan gabatar da bayani gabanin fara karatu. Wannan ya sa muke ga kaman lokaci ne da yanzu na askar, ko kuma lokaci ne da ƴan uwa za a je a ɗan huta kafin a ta wajen aiki. Ba lokaci ne da za a daɗe ana karatu ba, takaitaccen karatu ne a babun tunatarwa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren muna roƙon sa yafiya da ahuwa da rangwame da gare shi. Kamar yadda muka haɗu a nan, Ubangiji ta Allah muke roƙo da ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Iyaye da suka yi sanadiyan zuwan mu duniya, Allah ya saka musu da alkhairi, ya faranta musu rai duniya, ya faranta musu rai a kiyama. Malaman mu da suka karantar da mu suka koma gare ka, muna roƙa musu Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu, da musu rahma, ya sa aljanna ya zama koma. Wannan wata na Ramadana da muke ciki, Ubangiji ta Allah muke roƙo da ya sa muna daga cikin bayin da za a gafarta musu, a musu rahma, in tasu daga wata zuwa aljanna. Allah muke roƙo da ya sa mu dace da daren Lailatul Qadri, ya karɓa mana ayyukan mu na ibada ciki. Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana addu'o'in da muke gabatarwa ciki. Budget da za a yi cikin watan Ramadana cikin daren Lailatul Qadri, Allah muke roƙo da ya sa mu samu budget mai ƙarfi kuma na alkhairi. Kuma Allah ya faɗa cikin suratul Dukhan, sura na 44, Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. A ciki ne ake rarraba kowane abu, ake budget, wani a ce zai mutu, wani a ce zai aihu, wani a ce zai samu kaza, wani kaza zai same shi. Idan ka dace kana addu'a, sai Allah ya sa fayil naka a sassa alkhairi ciki. Allah ya karɓa mana addu'o'in mu, Allah ya gafarta mana, ya ba mu zaman lafiya. Dukkan ƴan uwa musulmai a ko ina suke a duniya da suke cikin kunci da damuwa, Allah ya yi musu. Wanda suke cikin farin ciki ko buƙatar wani abu wajen Allah, Allah ya ba su. Mu duka Allah ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت. Zan ba a ran mai mana ya rufe mana da addu'a.